Kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare tsohon Attorney General na tarayyar Najeriya Abubakar Malami tare da ɗansa da kuma iyalinsa a gidan gyaran hali na Kuje, sakamakon tuhumar da EFCC ke yi musu na karkatar da wasu kuɗaɗe. Bayan da ake neman raba gari tsakanin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, rahotanni na nuna cewar ƙananan hukumomi na ƙaruwa a Kano waɗanda suke neman a koma jam'iyyar APC, yayin da wasu ke ci gaba da nuna ra'ayi mabambanta kan makomar jam'iyyar NNPP a jihar.
Mu da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ta sa matsala ba, mun fahimce shi, ya fahimce mu, mun san halin da aka sa shi a ciki, mun san shi kansa a cikin matsi yake, a cikin rashin sukuni yake. Duk wanda idira ido ya ga mai girma gwamnan jihar Kano ya san cewa akwai wani abu da yake dan damunsa.
Kabiru Alhassan, Almadaki, Kawu Sumaila, Barau Jibrin, Baffa Babba Ɗan Agundi, Baffa Bichi, Rabi'u Suleiman Bichi, Honorable Ata da shauransu. Abba kai mu'amala da su a siyasance. Wannan sunan kamar Gaya Sala.
Position ɗin da Allah ya bani a yau a jihar Kano, ina ɗaya daga cikin NEC member na jam'iyyar NNPP ta ƙasa, wanda sakamakon wannan mukami da nake da shi, babu wani sashi ko wani rukuni na mutane a matakin jiha sai dai a wannan NEC meeting wanda shi ne NWC na jam'iyya.
Duk wanda yake ganin cewa shi wani ne a jikin Rabi'u Kwankwaso, to ku zuba ido, wallahi sai ya gudu ya bar shi. In dai wancan din akan gaskiya yake, bukatarsa ita ce mafificiya, ba wai al'umma ba ko talakawa ko mutanen gari.
Idan ka dubi irin rigingimun da suke cikin ita jam'iyyar NNPP, idan ma ya tsaya a NNPP din, ko da ya ci zaɓe, ta iya yiwa a ƙwace shi saboda rigingimun tsakanin ɓangaren masu littafi da ɓangaren masu kayan daɗi.
Wannan lamari dai shine za mu tattauna ta cikin shirin Baje Haja na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin tsare tsohon Attorney General na ƙasa kuma tsohon ministan shari'a Abubakar Malami tare da ɗansa Abubakar Malami da ɗaya daga cikin matansa Asabe Bashir a gidan gyaran hali na Kuje. A zaman kotun da aka gudanar a wannan rana, mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da umarnin ne bayan sauraron hujjojin ɓangaren kariya ƙarƙashin jagorancin Joseph Daudu Sand da kuma ɓangaren masu gabatar da ƙara ƙarƙashin Ekele Iheanacho, inda kotun ta ce za a tsare su har zuwa lokacin sauraron yanke hukunci kan batun bayar da belinsu. Kotun ta bayyana cewar umarnin tsare mutanen ukun ya zama dole ne domin tabbatar da cikakken bin doka da oda tare da ba da damar a tantance buƙatar belinsu cikin tsari ba tare da katsalandan ba. Wannan shari'a na daga cikin jerin manyan tuhume-tuhumen da suka shafi manyan jami'an tsohuwar gwamnatin tarayya, musamman tsofaffin ministoci, inda a baya ma Malami ya fuskanci suka da zarge-zarge daga ƙungiyoyin 'yan adawa kan wasu batutuwan shari'a da suka shafi kadarorin gwamnati da lamuran ba da belin masu laifi da kuma rawar da ma'aikatar shari'a ta taka a wasu manyan shari'u a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tun da fari dai hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati, wato EFCC, ce ta gurfanar da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa tuhume-tuhume 16 na badakalar kuɗaɗe. A cewar EFCC, tsakanin shekarun 2018 zuwa shekarar 2025 waɗanda ake tuhuma sun shiga zargin ɓoyewa da sarrafa biliyoyin nerori ta hanyar asusun banki daban-daban da kuma sayan kadarori masu tsada a sassan Abuja da suka haɗar da Maitama da Jabi da kuma Garki. Sai da kuma waɗanda ake tuhuma sun musanta laifukan da ake zargin su a kai, inda wani ɓangare kuma gwamnatin tarayyar ta ce ta gano kadarori 41 da darajarsu ta kai kimanin naira biliyan 212 da ake zargin suna da alaƙa da Abubakar Malamin, wanda hakan yasa ala tilas aka gurfanar da su a gaban kotu don girbar abin da suka shuka.
Sai da kuma Malami da magoya bayansa sun sha nanata cewar siyasa ce kawai ta sanya ake wasan kura da malamin sakamakon raba gari da yi da jam'iyyar APC da kuma yunkurin takarar gwamna a jihar Kebbi. Wannan sauya sheka na zuwa ne da saɓani ganin yadda gwamnoni na jam'iyyu daban-daban, musamman masu hamayya, ke rige-rigen shiga jam'iyyar APC bisa wasu rahotanni da suka nuna gwamnatin tarayya za ta zubo musu kayan aiki ta indararo da za su mora. Inda wasu ke ganin jam'iyyar APC a majalisun tarayya ta yi shal da ba ta da barazana daga jam'iyyun hamayya wajen daƙile duk wata buƙata da shugaban ƙasa ya fito da ita. Ko da a nan Kano ma dai wata sabuwar ce ta bayyana bayan da wasu makusanta gwamna Abba Kabir Yusuf suka fito fili suka bayyana wa duniya domin kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf da jagoran Kwankwasiyya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso su ɗebe su zuwa jam'iyyar APC don kada a yi babu su. Lamarin da aka ce madugun ɗariƙar Kwankwasiyyar bai ji daɗin wannan mataki ba, kuma yana adawa da komawar gwamnatin NNPP zuwa APC. Wasu ma sun ce Kwankwason ya yi fatali da wannan buƙata ce domin sai an zauna teburi an yi rabon mukamai da ya amanna, ciki har da buƙatar kujerar mataimakin shugaban ƙasa, lamarin da wasu ke ganin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Wannan lamari ya dara ra'ayoyin shugabanni da jagororin Kwankwasiya na ƙananan hukumomi 44 da kowace ke fitowa don bayyana wa duniya cewar suna kira ga Kwankwason ya amince domin su koma cikin jam'iyyar APC. An bayyana cewar shugabannin ƙananan hukumomi 32 ne a Kano suka nemi a koma jam'iyyar APC, yayin da wasu ke ci gaba da nuna ra'ayoyi mabambanta kan makomar jam'iyyar NNPP a jihar. A cewar bayanan da aka tattara daga cikin jam'iyyar, ƙananan hukumomi huɗu ne kawai shugabanninsu suka yi mubaya'a ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da jaddada matsayarsu na ci gaba da zama a jam'iyyar NNPP. Rahoton ya kuma nuna cewar ƙananan hukumomi 11 ba a samu bayanansu sun fito fili sun bayyana ra'ayinsu ba. Sai dai ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rim, cikin wata tattaunawa da ya taɓa yi da Hikima Rediyo, ya ce dama tuntuni sun fahimci gwamna Abba Kabir Yusuf na cikin matsi kuma sun san halin da yake ciki. A don haka mafita kawai shine ya ajiye tafiyar NNPP zuwa APC don ci gaban jihar Kano.
Ba mu taɓa wata zama da aka samu wata matsala ba, domin mu da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wata sa matsala ba. Mun fahimce shi, ya fahimce mu, mun san halin da aka sa shi a ciki, mun san shi kansa a cikin matsi yake, a cikin rashin sukuni yake. Duk wanda ido da ido ya ga mai girma gwamnan jihar Kano ya san cewa akwai wani abu da yake dan damunsa, ba saboda ya gaza ba, ba saboda bai iya gwamna ba, amma saboda katsalandan da hana ruwa gudu da ake an sa shi a gaba. Kusan duk abin da za a yi a gwamnati ba shi yake gudanar da shi ba, gudanarwa ake a madadinsa. Abubuwan da yake yi na ƙashin kansa, na tunaninsa, ba su kai sun kawo ba.
Wane ne yake gudanar da wasu abubuwan wanda ba na ƙashin kan gwamna ba?
A zargin da ake, duk jagora shi yake gudanarwa. Lokacin da ake neman gwamnatin nan ta kafu, duk wani babban abu in ya taso, mu ne yan kwamitinsa. Hatta lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya shigo wannan jam'iyya, mu mai girma Injiniyar Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso ya sa yan kwamiti na negotiating, mu tattauna da Malam Ibrahim Shekarau akan bukatu da shigo da su na rabon mukami idan an kafa gwamnati. Wadda a wannan lokaci kullum abin da muke gaya Malam Ibrahim Shekarau, ya yi haƙuri, za a yi masa adalci, za a yi mana adalci. Sannan su ma ɓangaren Kwankwaso, in mukamai suka zo a ba su, a ba ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau, a ba ɓangaren mane da Kawu Sumaila da sauran mutane muhimmai irin su Joba da muka shigo da su, irin su Nura Muhammad Dan Kadai, irin su Ali Haruna Makoda da shi sai yake ibari, irin su Barisa Haruna Isa Daidai, Antony Janar na yanzu, da sauran muhimman mutane waɗanda muka shigo da su wannan tafiya, kuma muka haɗu mu da su. Allah cikin ikonsa aka samu gagarumar nasara da rinjaye a wannan lokaci. Ashe shi Malam Ibrahim Shekarau ya fi mu hangen nesa, shi yasa ya ce sai an tsaya an yi rubutu, an faɗi mukaman da za a ba ɓangarensa, wadda mu ba mu kawo kanmu a cikin cewa ba za mu tsinci kanmu a irin wannan yanayi ba. Abin da muka ɗauka a matsayin shi Kwankwaso zai mana adalci, zai duba Allah duk wannan ba da gudunmuwa daidai gwargwado, tunda yaƙi aka je kuma Allah ya ba da nasara. Wasu an musu rauni, wasu an kulle su, wasu an ɗaure su. Ni ɗin nan kusan ba da isha azabar kamfen da zaɓe a wannan lokaci iri na kowa ya san yanayin da muka shiga, amma Allah cikin ikonsa muka samu nasarar nan. Amma ya kasance duk abin da za a yi a mazaɓinmu ma ba za a sanar da mu ba.
Waɗannan kalamai na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Kabir Alhassan Rurum, na zuwa ne a lokacin da jam'iyyar NNPP ke ci gaba da kamawa da wuta bayan sabatta juyatta da ake yi tsakanin shugabannin jam'iyyar a matakin jiha da kuma shugabannin jam'iyyar a matakin ƙananan hukumomi. Inda a safiyar wannan rana jam'iyyar NNPP ta sanar da koran shugaban jam'iyyar na jihar Kano a mazaɓar Gargari da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, wato Honorable Hashim Suleiman Dungurawa. Sanarwar da shugaban mazaɓar NNPP na Gargarin, Honorable Sha'ibu Hassan, ya fitar ya ce an ɗauki matakin korar Dungurawa ne bayan zarge-zargen yin kalaman ɓatanci ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da kuma ɗaukar matakai ba bisa tsarin jam'iyyar ba. Sha'ibu Hassan ya bayyana cewar ana kuma zargin Dungurawa da korar wasu jigajigan jam'iyyar ba tare da sahalewar shugabanci ba, tare da ƙin halartar muhimman tarurruka da kuma gudanar da ayyuka da ka iya lalata martabar haɗin kan jam'iyyar NNPP a Kano. Sai dai kuma wannan sanarwa da Honorable Sha'ibu Hassan, shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Gargari da ke yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, na korar Dungurawa na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban jam'iyyar Honorable Hashim Suleiman Dungurawa ya yi watsi da wannan matakin dakatarwar, inda ya ce waɗanda suka yi waccan ta'asa sun ci amanar jam'iyya. A wani martani da ya bayar, Dungurawa ya bayyana cewar waɗanda suka sanar da dakatarwarsa ba su da ikon yin hakan ƙarƙashin tsarin jam'iyyar, yana mai jaddada cewar ba za su bari irin wannan mataki ya yi tasiri ba.
Duka dai ko kora ko dakatarwa, na farko dai ba hurumin su bane. Shi ni by position ɗin da Allah ya bani a yau a jihar Kano, ina ɗaya daga cikin NEC member na jam'iyyar NNPP ta ƙasa, wanda sakamakon wannan mukami da nake da shi babu wani sashi ko wani rukuni na mutane a matakin jiha sai dai a wannan NEC meeting wanda shi ne NWC na jam'iyya. Saboda haka idan mutum ya je wannan kamar rashin sani ne ko kuma bai ya yi abin da zai yi masa dariya, don inda ya san abin da yake da ba zai batun da ka san babu amfani kai abin da ba shi da hurumi ko baka da hurumi. In su rubuta wa reshen jam'iyyar da zai iya hukunta ni shine na ƙasa, ba su za su hukunta ni ba. Sai su rubuta na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Su kuma wayannan body na sai su rubuta wa jiha, tunda ko su rubuta local government ga abin da nake yi a mazaɓa, local government sai ta rubuta wa jiha ga abin da nake yi a local government, local government kuma jiha sai mu rubuta zone na ofis ɗinmu da ke Kaduna, mu ma sai mu rubuta wa su ma daga zone su rubuta ta ƙasa. Sai a kira ni akan abin da na yi, sannan sai a zartar da hukunci. Ba haka ake yin hukuncin tsari, ba awon igiya ba ne. Ni ba sa abin da ya sa su suka ba, amma dai lokaci zai gani kuma za a fahimta abin da ya faru. Da girma gwamna a matsayinsa na hafizin Ƙur'ani wanda ya haddace Ƙur'ani yana shekara 9, na tabbata ya san Allah, ya san daraja, ya san alƙawari, ya san mutunci, ya san amana. Bayan da zai je na jam'iyyar mu ta NNPP, kuma shine gwamnan mun Allah ya da.
Waɗannan kalamai na Honorable Hashim Suleiman Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, na zuwa ne bayan wasu kalamai da Sanata Rufai Sani Hanga ya yi kan cewar bai kamata gwamnati ta butulcewa tsarin da ya samar da ita ba. Sai dai 'yan siyasa irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ya biyo sahun wannan batu.
Na ji mai girma Rufa'i Sani Hanga yana sanar bahani akan dambarwa da bala'i da tashin hankali wadda ta Allah ya jefa wannan gwamnati ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Yana shagube ga Abba Kano ba sa son butulci. Rufa'i Sani Hanga, kamanta addu'o'i na al'ummar jihar Kano da kuka rusa musu dukiya, kuka hana su ruwan sha, lafiya, ilimi, su ne suka ɗaga hannu suka roƙi Ubangijin Musa da Haruna, Allah ka tarwatsa wannan gwamnatin. Rufa'i Sani Hanga, kamanta Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran gwamnatin da ya tsuguna haife ta, shine ya ce za a yi mutuwar kasko. Wannan shi yake tabbata. Yau Dan Maliki yana cewa ya dungurar da Dungura, Dungura yana ya kori Dan Maliki. 44 local government ta kama da wuta, cewar kamar yadda Rufa'i Sani Hanga ya faɗa, idan har Abba ya ɗauki maƙiyan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kamar yadda na ji Kabiru Alhassan yana faffaka sun zauna da Abba wai a siyasance zan sauya jam'iyya, in har ka ɗauke su kai mu'amala da su, Kabiru Alhassan, Alma Daki, Kawu Sumaila, Barau Jibrin, Baffa Babba Dan Agundi, Baffa Bichi, Rabiu Suleiman Bichi, Honorable Ata Da shauransu. Abba kai mu'amala da su a siyasance, wannan sunan kamar gaya sala cewar kuma wannan zarge-zargen da ake ana kokonto bakin su ɗaya da Abba da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, abu ɗaya ne zai faru in tabbatar da faɗan ya faru, kuma Aminu Abdulsalam ya yi resign ko kuma a tsige shi, shine wannan faɗan ya tabbata. Amma in ba haka ba, cewar kuma Aminu Abdulsalam ya biyo Abba gwamnati, shine deputy gwamna, to ina tabbatar ma wannan abin shine tabbatacce, kuma wannan abin ba zai haifar musu da ɗa mai idanu ba. Yusuf Ado Kibiya, ka shirya karaga da liyafa da komai, ka karɓi wa'annan mutanen, ina tabbatar maka domin abin da zai faru kenan.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan siyasar jam'iyyar PDP a nan Kano. Lamari ne da wasu ke ganin irin kamun kazar kuku da Kwankwaso ke yi wa 'yan siyasar Kwankwasiyya yana sake jefa Kwankwasawan cikin matsanancin hali. Ko da a nan ma dai Shehu Magaji Mai Karama ya ce abin da Kwankwaso ya yi na ƙaƙaba wasu 'yan takara da nufin su gaji buzun iyayensu bayan sun kwanta dama akwai lauje cikin naɗi a ciki. A don haka ma yake bayyana nadamarsa gaban tsarin Kwankwasiyya a siyasance.
To, ina son nuna jama'a cewa Rabi'u Kwankwaso gaskiya ba demokaradiyya yake yi ba, ba kuma jagora ne na demokaradiyya ba. Kwankwasiya family ce, mu muka kafa ta. Mu yanzu aikinmu da duka iri-iri na ina kiransu da kowa sai ya hasbunallahu da istighfari miliyan 1 na neman gafarar abubuwan da muka aikata a baya a Kwankwasiya, wajen nuna wa jama'a cewa shi shugaba ne akili adali wanda yake so demokaradiyya ta ci gaba. Amma aka yi rashin sa'a, ya zama cewa banda ragargaza ta da turmushe ta da yake yi ba abin da yake.
Da duk ba ku gane wannan ba?
Eh, ba za ka gane ba. Ko yanzu ina da nake ma magana ana da hula ja ta fi 100, ina ta sa dai ana taimun addu'a da iyayena da dangi akan Ubangiji Allah ya sa in karasa zubar da ita, domin wani abu ne mai sarƙaƙiya wanda ba za ka iya ganewa ba sai sanda Allah ya ƙwace ka. Amma dai almuhim a nan shine cewa jama'a, kamar yadda muke gaya musu cewa duk wanda yake ganin cewa shi wani ne a jikin Rabi'u Kwankwaso, to ku zuba ido, wallahi sai ya gudu ya bar shi. In dai wancan din akan gaskiya yake, to sai ya gudu ya bar Rabi'u Kwankwaso, domin shi bukatarsa ita ce mafificiya, ba wai al'umma ba ko talakawa ko mutanen gari.
Idan na fuskanci ka, Shehi ya yi da na sanin bin Kwankwaso kenan.
Ban yi da na sani na binsa da nai ba, domin abinsa da muka yi, ai mu mun yi amfani da kwakwalwarmu da initiative na abubuwa da muka kawo Kano ta amfana da shi. Amma dai gundarinsa a matsayinsa na Rabi'u Musa Kwankwaso, to na yi ladamar tafiya da shi, domin na tabbatar da cewa ƙoƙarinsa shine ya tabbatar da babu demokaradiyya. Kawai buƙatarsa ita ce demokaradiyya. In ba akan buƙatarsa kake ba, to kai ba ɗan demokaradiyya ba ne. Kuma lalacewar tarbiyyar da kowa ya kai kace yau baka tare da shi akan wani abu da kake kan gaskiya, to zai sa waɗanda za su zo su yi ma raddi ba akan gaskiya ba, su ci mutuncinka, su wulaƙanta ka. To mu ko dama wannan harka, kamar yadda ya faɗa a hadisinsa na 162 a matsayin mu na tsofaffin almajiransa, ya ce a an gaya ma ni bayan gidanku ne, ka danka ban danka ba, ai in ka danka ni ma in danka. To fa ya danka jama'a. Saboda haka ko fa ku danka ba, ya kamata ku kanku kiyamar laini, ku kanku karatun tanitsi, ku hango cewa lalle magana kansa da kansa yake ba magana ku yake yi ba, ku talakawa da al'ummar Najeriya da waɗanda suke ganin kamar shine mafita.
Honorable Shehi Magaji Mai Karama kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Birni. Wannan takun saƙa da sabata juyata da ake samu a NNPP Kwankwasiya, akwai masana da ke ganin ba lallai fa gwamna Abba Kabir Yusuf ya ji daɗin zamansa a jam'iyyar APC ba idan ya raba gari da Kwankwaso. Amma kafin mu zo ga wannan gaba, bara mu je wasu kalamai da Aminu Amintatudin Fulani ke yi na godiya ga Sanata Barau I Jibrin da kuma Adamu Abdullahi Karkasara kan yadda aka ɗauki mutum biyar cikin masu kare Sanata Barau a kafafen yada labarai aka naɗa su mukamin mataimaka na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa.
Godiya ta musamman ga mai girma Kwamar Adamu Abdullahi Karkasara, jagoranmu na 'yan rediyo na gidan mai girma Sanata Barau Maliya, yadda ka shige gaba aka samu 'yan rediyo a cikinmu sama da mutum guda biyar aka ba su SA. Wannan abun farin ciki ne, abun jin daɗi. Godiya ta musamman ga mai girma Sanata Barau Maliya, yadda ka ɗaga likafin mai gidanmu Kwamar Adamu Abdullahi Karkasara zuwa mataki na 14. Wannan abun farin ciki ne, abun jin daɗi, abu ne wanda za mu yi wa Allah Subhanahu ta'ala godiya. Sanata, da ikon Allah da Allah, 2027 kai ne.
Nan gwamnan jihar Kano da taimakon Allah, domin sanata, yadda kake dukan jikinka ɗanyen kara, yadda kake farauta ka fito ka ba al'umma, don haka kayanka na al'umma ne. Sanata, ka raba mota, sanata, ka raba babur, sanata, ka raba taki, sanata, duk abin da ake nema, musamman harkar ilimi, sanata, yadda ake karatu, da ikon Allah da yadda Allah 2027 kai ne nan gwamnan jihar Kano. Kuma da yadda Allah da yadda annabin Allah, Allah subhanahu ta'ala zai maka maganin munafukan cikin gida, zai maka maganin munafukan waje da taimakon Allah. Sanata, ka ci gaba da yi wa al'umma hidima yadda kake yi. Sanata, da yadda Allah da yadda annabin Allah, malamai suna maka addu'a, dattawa suna maka addu'a, matasa suna maka addu'a. Da haka ina mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano, 2027 mai girma Sanata Barau Maliya kai ne nan zaɓen gwamnan jihar Kano da ikon Allah da yadda Allah. Ko ta ware ko ta waraye, yadda al'umma suke maka addu'a, in Allah ya sa da kai ne nan gwamnan jihar Kano.
Aminu Aminta Tudun Fulani kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar APC jihar Kano. Yanzu kuma mu je ga taron yaye matasa 100 da aka koya musu gyarawa da haɗa sola da shugaban hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara Dr. Abba Aliyu Abubakar ya ɗauki nauyinsu ƙarƙashin jagorancin gidauniyarsa. Har ma muka jiyo Alhaji Suleiman Aliyu Abubakar, wanda ƙani ne ga Dr. Abba Aliyu Abubakar ɗin, na waɗannan kalamai.
Training ne wanda yake cikakken training na kusan kwana 5 ana musu training. Ƙwararrun mutane suka zo suka musu wannan training din. So su ɗauki abin da mahimmanci. Business na solar a Kano business ne wanda yake mai kyau, wanda yake akwai dama ana samun kuɗi. In suka riƙe wani abin da kyau, za su zamanto sun dogaro da kansu, ba sai sun je suna neman aiki a gwamnati ba ko a wani waje. Abin da aka musu a wannan training din shine, bayan koyar da su da ake practical, kowanne daga cikinsu sai da aka ba su kayan aiki na yin sola, wanda ka gani an ba su akwatuna da suka ƙunshi duk wasu kayayyaki da ake amfani da shi na sola. So ba abin da ya rage musu shine su dan buɗe shagunan su na aikin sola kuma su ci gaba da neman kasuwanci da business. Ina tabbatar maka za su dinga samun kuɗin da in ma aiki suke wa gwamnati ko wani waje, bai zama lalle su samu wannan kuɗi ba. Kafin ma wannan shirin, mun yi tarurruka da yawa manya na mata da muka yi, wato empowering din mata. Kuma ina mai tabbatar muku cewa sabuwar shekarar nan, abin da yake agenda ɗinmu na kalanda ɗinmu na program shine farkon aiki program ma da za mu fara a sabuwar shekarar nan, wanda in Allah ya kai mu da rai da lafiya, shine program akan mata na dogaro da su, yadda za su yi dogaro da kansu, a empowering ɗinsu. So mata su ma suna ɗaya daga cikin wato wanda muka sa a gaba muga cewa mun neme su, mun taimaka musu insha Allah.
Sai da kuma kammala jawaban Alhaji Suleiman Aliyu Abubakar ke da wuya, waɗanda suka amfana irin su Musa Amfani ya ce dole ne godiya dangane da wannan horo da aka basu.
Ni da na yanke ƙauna ma da shugabanninmu, saboda ana barin matasa kayi karatu ma wahala, karatun ba a baka ba. Amma unfortunately ban taba tunanin za a samu gabar da za a samu wanda zai zo dan kawai ya bunƙasa matasa, ya koya musu sana'ar da su kula da kansu, su kula da danginsu, su kula da 'yan uwansu kamar Abba Aliyu ba.
Ina ƙara gode wa Allah da Allah ya zaɓe ni a cikin wannan training da aka yi mana na koyon sola. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, Abba Aliyu MD. Allah Ubangiji ya kawo babban rabo.
Matashi Musa Amfani kenan, guda daga cikin waɗanda suka amfana da gyaran sola da kuma haɗawa da Dr. Abba Aliyu, shugaban hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara, ya ɗauki nauyi. To yanzu kuma sai hangen masana kan yiwuwar komawar Injiniya Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC, inda suke ganin komawar nasa na iya buɗe sabon babi a siyasar jihar Kano, matuƙar ya raba gari da mai gidansa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ga Farfesa Kamilu Sani Fagge.
Gaskiya ba zai ba mutane mamaki ba idan ka dubi irin rigingimun da suke cikin ita jam'iyyar NNPP. Idan ma ya tsaya a NNPP din, ko da ya ci zaɓe, ta iya yiwa a ƙwace shi saboda rigingimun tsakanin ɓangaren masu littafi da ɓangaren masu kayan daɗi. Na farko kenan. Sannan na biyu kuma, idan ma da za a ce kuma zai tafi ɗin, in dai har muddin ba tare da goyon bayan shi Kwankwaso ba, to ko da a yanzu an zauna lafiya an tafi rimi-rimi haka.
Gaskiya ta zai iya zamantowa a samu rigingimu tsakanin ɓangarorin, domin mahassada makwangara za su shiga su ruruta wutar wannan abu. Da haka sai a ga kusan abin da ya faru a tsakanin Kwankwaso da Ganduje ya iya sake faruwa tsakanin shi Abba da Kwankwaso, in dai har suka raba din ba tare da goyon bayan shi Kwankwason ba. Sai idan dai abin da nake cewa, idan dai muddin a ce shi Gwamna Abba Kabir ya tafi ne ba tare da goyon bayan Kwankwaso ba, to ko ba daɗe ko ba jima za su iya samun farraka tsakanin su dai ba. Amma idan ya tafi tare da goyon bayan Kwankwaso, to rigimar za ta yi ɗan sauƙi, sai dai kuma ya je ya tadda wata rigimar a cikin APC ɗin, domin a tsarin da jam'iyyu suka ba da cewa gwamna a cikin jam'iyya shine jagoran jam'iyya a jiha. To kuma in ya je zai tadda irin su Barau, su wane ne wanda suke da nasu burin na su zama gwamna, to su kuma kaga shi ma nan za a samu wata badakala tsakanin su da wanda ya tadda a ciki.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.